Abin da zan nake hange game da wannan fasto da ya fito ya zagi Allah, ya zagi Alkur'ani, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda rini ne ga addini, wanda fastoci da kiristoci da dama sun fito sun ce wannan abin da ya ba daidai ba ne, domin shi addini baya koyar da zagi. Wasu na ƙoƙarin cewa wani yaro ne ɗan midiya ya ja ya faɗa. In ka saurari maganar shi wannan ɗan midiyan, ba ta da alaƙa, ma'ana zafinta bai kai ba ma ta da alaƙa da cewa wannan mutumin ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka je page ɗinsa na TikTok, za ka ga cewa kullum wannan shine abin da yake yi, ya soki addini, ya zagi musulunci da sauransu. Kuma babban abin da ya sa na yi zafi wajen jawabaina, to idan aka ce an taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matukar an taɓa shi da gaske, to dukkan mumini hankalin sai kan tashi, yakan rasa inda zai sa kansa har sai an ɗauki matakin da ya kamata. Wannan yasa muka kiraye kiraye da zazzafin murya da kuma jin cewa babu wani damuwa duk abin da zai same ka bayan wannan matakin, muka kira cewa a kashe, wanda hukuma ita ya kamata ta kashe shi, domin da Annabi Muhammad sallama da Annabi Isa alaihi salam, duk wanda ka zaka hukuncin ka kisa ne. In ka zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne. Shi yasa ga musulmai da Annabi Isa da Annabi Muhammad da sauran annaba duk namu ne, domin Qur'ani ya koyar da mu cewa amana rasul ma unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Duk manzannin nan mun yi imani da su, kuma ba ma bambance wani da wani a game da abin da ya shafi imani. Kamar yadda za ka yi imani da Annabi Muhammad sallama cewa annabin Allah ne, manzan Allah ne, yana da cikakkiyar amana da gaskiya da dukkan waɗansu qualities da halaye, to haka Annabi Isa ma yake da wannan. Shi sa muke imani da su, muke son su, muke martaba su, muke kimanta su. Shi sa ya zama haramun ne zagin Annabi Isa. Don da ya zagi Annabi Isa, shi ma kashe shi za'i. To haka duk wanda ya zagi Annabi sallama kashe shi za'i. Amma me yasa muke kira da cewa mutane su kashe shi? Dalili shine wato hukuma an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma har yanzu ba a kashe. Na Abdul Inyas, wanda ɗan Tijjaniya ne, ya zagi Annabi sallama, ya ce zai iya take kaza kaza kaza, ya faɗi maganganu. An samu mutane da dama wanda suka zazzagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, amma ba ɗauki mataki a kansu ba, kuma ya tabbata zagi na gaske, ba wanda ake wa sharri ba. To wannan yasa muka kira cewa a kashe shi. Kuma babban hujjar mu shine akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud cewa wani makako yana da baiwa Ummu Walad, sannan kuma tana zagin Annabi sallama, da ƙarshe dai ya samu makami ya caka mata ya kashe ta. Ya zo ya gaya Manzala sallama cewa ga abin da take, ya ma'aikin Allah, na kashe ta. Manzala sallama ya ce alashhadu, ku shaida, anna damaha hadar, cewa jinin ta ya tafi a banza, domin ta zagi manzon Allah sallama, shi ya sa wato shi kuma ya kashe ta. Kuma manzon Allah bai ce mai bai daidai ba. Kaga kafin ya kashe din, ai bai zo ya nemi izini a gurin Annabi sallama, sai da ya kashe ya zo ya sanar da shi. To amma yanzu sai nake rage zafin wannan maganar. Dalilin da yasa zan rage zafin maganar nan, wannan abubuwa guda biyu, domin ɗazu mun tattauna da malami na Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo, ya tsinkayar da ni zuwa ga waɗannan abubuwa. Abu na farko, duk abin da ya shafi haddi, punishment, to hukuma ce take yi. To da haka wanda ya kamata su ɗauki wannan matakin hukuma ne. Da haka ba kira zamu a kashe shi ba, a tilasta hukuma zamu sai ta ɗauki mataki. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wannan cewa a kashe shin za ta buɗe ƙofar da ko mutum wata magana ya faɗa wacce ba zagi ba ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila ma ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, mutum zai iya ihu ya ce gashi ya zagi Annabi, kuma za a zo a kashe mutum akan wannan. Shi yasa tabbas ne yanzu na kan fahimtar cewa irin wannan cases din akai wa hukuma, hukuma ta bi hanya ta adalci ta tabbatar. Na san da ƙarshe za a zo ne zuwa ga kan kisa din kuma wanda hukuma za ta yi wanda zai zama irin ba tashin hankali. To gaskiyar magana, taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yasa hankalin mu ya tashi, muka rasa control kanmu, muka fito don mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mu ɗan Izala wannan shine ɗabi'an mu.
Da yadda wasu daga cikin musulmai suke so jifan ku da wasu kalmomi cewa an fi samun ma taɓa janibin ma'aiki daga gare ku.
To ai wannan maganar kai kana jin ta, ai mafaɗin magana wawa ne, ai mai sauraron ta ba wawa bane.
Mu yanzu a ɗabi'ar mu, duk abin da za mu yi na addini, sallah ne, azumi ne, zakka ne, hajji ne, umara ne, biyayya ce ga iyaye, duk wani abu da ka sani na addini, abin da muke cewa mu yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Saboda me? In dai da gaske ne kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sannan nasa zai sa ya zanto kana koyi da shi. Dan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare ku. In kuna so ku koyi da shi, za ku koyi. To mu da wannan muke. Sannan kuma in an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma ƙasa a gwiwa, za mu iya bayar da rayuwarmu gaba ɗaya akan shi. Kuma babban abin da zai tabbatar ma da cewa masu da'awar cewa mu ba ma san annabi su suke so, kana kallon da'awar su kasan ƙarya suke yi.
Me yasa za ka faɗa haka?
Dalili shine tun da wannan Emmanuel ɗin ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagi Allah, ya zagi Alƙur'ani, ka gaya mun wani ɗan ɗariƙa guda ɗaya da ka ji ya fito ya ba manzon Allah kariya. Ba ɗaya da ya fito ba manzon Allah kariya, dan ba za su iya ba.
Sani ko tattara bayanai suke yi, su za su ɗau mataki na doka.
Mutum ya fito ya zagi Annabi sallama, ya zagi Allah, wani bayani zaka tattara? Ai ranka ake buƙata kawai ka bayar. Malam, makalli, bari in gaya mana wata kissa ta Zaid ibn Dathinna. Zaid ibn Dathinna, kafarai a lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, suka kama shi, suka je bayan gari da shi za su kashe shi. Sai suka ce, yanzu za ka yadda mu cire ka daga wannan kisan mu kamo Annabi sallallahu alaihi mu kashe shi? Sai ya ce, ai kun ɗebo ta da zafi. Ya ce, da ku fasa kashe ni yanzu ƙaya ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwanda ku kashe ni dan kan wannan ƙayar ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Sufyan da kansa sai faɗi wata magana, ya ce, wallahi ma ra'aitu ahadan, wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce, wallahi tunda nake ban taɓa ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai littafin Ashifa babi guda yayi akan kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga masu wannan da a wasu na ce mana makiya annabi, kaga wani ya fito ya kare annabi? Saboda dama can sharri ne da ƙazafi. Su sun gano cewa za su yi amfani da kowane irin lafazi don su lalata da'awar sunna. Ita kuma da'awar sunnan nan fa da waɗanda suka fara ba su mutum 10 ba, ba su mutum 10 ba. Amma yanzu ina tabbatar ma ko a nan garin Kano mun fi su masallatan Juma'a, mun fi su islamiyyar mata, mun fi su tafiz na yara, mun fi su jama'a. A ce kowa ya fito da tsantsar jama'a sa ba gayyan mutanen gari, duka mun fi su. Amma kullum so suke su faɗi wannan dan su ɓata mu. Yanzu ga abu ya taso akan manzala sama, kaga sun kare shi? Ba su kare shi ba.
Ko dai waɗanda suka kare kai baka ji ba.
Waye kare? Wani tsoho ne yana nan gigitacce, shine ya ringa dole sai ya alakanta abun da case ɗin Malam Lawan. Case ɗin Malam Lawan kowa fa ya gane. Da Malam Lawan zagi yayi ko taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wallahi tallahi na rantse da Allah mu ɗin nan ba za mu ƙyale shi ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi ya fi iyayenmu, ya fi ƴaƴanmu, ya fi matanmu, ya fi kowa namu. Ba mu da wani arziki sama da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wata daraja sama da tasa. Ba mu da kowa sama da shi. Iyayenmu in suka ce za su taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai an ga mun yi fito na fito da su. Shine case ɗaya da za mu iya fito na fito da iyayenmu akan shi.
Amma misali kamar ba za a iya cewa sun yi shiru ne saboda sun ga a cikin gida musulmai ma suna irin ko makamantan irin waɗancan kalamai ba a ɗaukan mataki ba, shi yasa ko don wanda ba musulmi ya yi ba ma.
To ai masu yin a cikin su ne. Akwai wani yaro a Sharifai, har gidansu an rushe, nasu ne ya taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi. Akwai Abdul Inyas. Abdul Inyas mummunan maganar da ya faɗa, wallahi malam ban iya maimaita ta akan manzo Allah sallallahu alaihi. Kwanan nan kaga mai raƙumi, mutumin da ya siffanta manzon Allah da raƙumi, kaga mutumin da ya siffanta manzon Allah da hankaka, ga mutumin da ya siffanta manzon Allah da damo, ga mutumin da ya siffanta manzon Allah da godiya. Shi wancan na Abuja da za gan shi yana goyon bayan arna. Amma a cikin waɗannan gaba ɗaya kaga sun fito sun tada jijiyar waya sun ce lalle sai an hukunta su? Ba su fito ba. To me yasa suke yin case ɗin Malam? Case ɗin Malam abu biyu ne.
Menene?
Na farko, Malam yana yin jawabai a kansu, ya warware shubohinsu da aya da hadisi. Na biyu, yana ɗaukar littafin su ya ce ga inda barna take, kuma har yau su taɓa cewa wannan barnar babu ita a cikin littafin ba. Wannan abin da Malam ne, saboda su in ka taɓa Allah, ka taɓa manzon Allah, wannan kai ka jiyo. Amma in dai ka taɓa malamansu ko shugabanninsu, to wannan kuma a nan ne ka taro bala'i, a nan ka taro bala'i.
Amma da nan mutane da suke kare kima da martaban ma'aiki, in ba a yaba musu ba, ai ba a kwale musu ba.
Na kare darajar shari'ar manzala sallallahu gaba ɗaya rusa ta suke yi. In ya koyar da salati, su kawo nasu. In ya kawo zikiri, su kawo nasu. In ya kawo abun addini, su ma su kawo nasu, su ce duka za a iya yi. In gaskiya ne gaba ɗaya, in san haɗin kan al'umma ake, ai ba wani, ai duk al'umman ne kowa ya yarda da manzala sallallahu, da Kadiriya da Tijjaniya da Izala da yan ba ruwanmu, duka waɗannan sun yarda da manzala sallallahu. Kuma kowa ya san manzo Allah baya kuskure, manzo Allah baya kuskure, baya son zuciya, baya yin ganganci. To kowa a watsar da abun kowa da kowa, a dawo kan nasa, inda gaske ne kaunarsa ake yi. Domin ka san dai Allah Tabaraka wa Ta'ala duk abin da zai ba wani, ba zai taba ba wa wani abin da ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Me yasa Allah ya ba shi shaidar da bai ba kowa ba? Yanzu wani malami ne za a ce in duk abin da ya je ka bi shi ka shirya? Manzo Allah kadai Allah ya gaya wannan, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. In kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun zama shiryayyu. Shi yasa hadisin Bukhari ai ya faɗa, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk wani dan al'umma ta da gani zai shiga aljanna sai dai wanda yake. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, waye zai ki koya ma'aikin Allah? Manzo Allah sai sama ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun da'a ya bi ni, to wannan ya shiga aljanna. Wanda ko yake saba mun, wannan ya ki shiga aljanna. To a tattara komai, in dai da gaske ne sanda ake manzala sai salama, ba sharri ake wa yan Izala ba, in dai da gaske ne, a tattara komai a watsar, a dawo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, ya tafi zuwa ga ubangijinsa, to a zauna a nan gurin.
Amma barista, a wannan gabar sai a ce kamar a cikin gida ko bambancin aƙida da ra'ayi ya kamata a ajiye shi a tunkari irin masu waɗancan kalamai, musamman ko daga ta hanyar amfani da hukumomi domin takawa irin wannan kamar kalamai birki, saboda kada ya kasance daga kowane ɓangare ana iya samun mabiya waɗanda ba su ma gama fahimta addinan ba suna jefa kalamai ga annaba ko littattafan waɗannan annaba biyu da
Wannan shine abin da ya dace, amma sai an cire son zuciya da gaba da ƙiyayya, saboda malamansu suna koya masa ƙin. Hujja ta shine akwai babban malamin su ya rasu, ana maganar zaɓe, ce da ka zaɓi ɗan Izala gwara ka zaɓi Kirista. Ni kuma haka za a ƙida ta, in aka ce ga ɗan ɗariƙa ga Ahlus Sunna sun fito, to Ahlus Sunna zan zaɓa, sai dai in na san ɗan ɗariƙan nan ya fi wani ɗan Izala quality na shugabanci ko bai da zuciya, sai in sabu ɗan ɗariƙan, saboda shugabanci zai mana, ba Izala zai zo ya mana ba. Sannan in aka ce ga Kirista ga ɗan ɗariƙa, ni ban zaɓi Kirista ba, domin ɗan ɗariƙa a wajena musulmi ne, shi zan zaɓa domin ya zo ya jagoranci al'amuran al'umma.
Kun daina cire sun daga addini?
Ka taɓa jin an cire su daga addini? Sai dai a ce abu kaza. Akwai bambanci da a ce abu kaza kafirci ne da kuma a ce wane kafiri ne. Misali, yanzu ga wani hadisi, wani bawan Allah ya tafiya, bayan ya gaji gindin wata bishiya yana hutawa, da abin guzurinsa da abin hawansa duk suka gudu. Bayan ya gama ɗebe ƙauna, sai ga sun dawo. Saboda tsananin murna sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Ubangiji, kai bawana ne, ni ne Ubangijinka. Mai kansa mai ruwar hadisin ya ce akhta'a min shiddatil farah, ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki, ba wai haka yake nufi ba. Zaka wannan abin da ya faɗa, in ya zama aƙidarsa yana nufin Allah bawansa ne, sannan kuma yana nufin shine ubangijin Allah, wannan aƙidar kafirci ce. To kaga wannan magana kafirci ce, amma wannan mutumin ba kafiri ba ne. Da haka ba za ka zo ka ayyana mutum ka ce mai kafiri ba ne. Yan Tijjaniya musulmai ne, yan Kadiriya musulmai ne, Allahumma illa waɗanda za su suna da awar wahdatul wujud da sauransu. Wannan ka iya, in ka ji mutum yayi, ka iya fitar da shi daga da'ira ta addini.
A matsayinka na wanda yake masanin shari'a irin ta Najeriya, kuma da aka ji kai wancan kalamai yanzu ka janye, yanzu wani kira kake da shi ga hukumomi domin ɗaukan matakan da ya dace na cikin gaggawa?
Yau abin da ya kamata hukuma ta yi shine adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusihim aw alwalidaini wal aqrabin. Shine ai adalci. In ana so ai amfani da doka don samar da zaman lafiya, su shugabanni suna daga cikin waɗanda suke wato ba da gudunmuwar kar a zauna lafiya, domin ba abin da ke sa A zauna lafiya shine duk wanda ya a tsayar da doka a kansa. Duk wanda ya a tsayar da doka a kansa. In wani ya ga wane ya yi, hukuma ta yi amfani da doka ta hukunta shi, to wannan kuma zai zanto cewa shi kuma ya haƙura. Hatta shi sa ga a wajen kashe mutane, ai Larabawa suna da wata magana su ce alqatlu anfalil qatl, kisa shi yake kore kisa. Duk wanda ya san idan ya kashe yau, gobe kashe shi za a yi, ba zai kashe ba. Yanzu ka ɗauko wannan banditin da kidnappers, in suka tabbatar yau in aka kama su kashe su za a yi, to su ma ba za su tare wani su kashe shi ba. To da haka kiran nake da hukuma shi ne lalle dokokin da muke da su na ƙasa a kula da su, a yi aiki da su, don ya zanto cewa al'ummar nan ta zauna lafiya. Su fahimci cewa rashin zaman al'umma, rashin zaman talakawa lafiya, su ma rashin zaman su ne lafiya. Me zai sa kuma a zauna lafiya shine adalci. Mu ba ma kira da a ce wai a fifita mu, a'a, ayi musulmi adalci. In nace musulmi gaba ɗaya kowa ya shigo ciki, sannan su ma kiristoci a yi musu adalci. Wannan shine ƙa'ida. Kar a yadda da malaman da za su zo suna nuna kamar waɗansu bayanai na goyon bayan su waɗannan kiristoci akan abin da suka yi ba daidai ba. Wannan malamai ne 'yan daɗi arna, 'yan interfaith, ba su da wani abu illa kullum su cutar da addinin musulunci.
A ƙarshe na kiran ka ga su kuma shugabanni da malaman addinin Kirista domin taka birki ga irin waɗannan malamai da kuma sauran mabiya.
Eh, to wannan wajibi ne zanto cewa dama mu musulmi, alhamdulillah, Annabi Isa muna ganin shi a matsayin annabinmu ne. Kawai inda bambanci yake, na ji wani malami, don ba zan kira shi malami ba, wani ɗan son zuciya daga Abuja, wai yana magana na cewa wai akwai annabin da ya wani ce wai Qur'ani ya bashi amsa wai la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ka wannan jahilci ne, rashin sani ne wannan. Ana magana ne akan ayar farko da ce amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Da manzon da mumini sun yi imani da abin da aka sauka wa shi wannan manzon. Ina fatan ka gane, dukan sun yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah da manzannin Allah. Dan sai ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambance ɗaya tsakanin ɗaya daga cikin wannan manzannin. Ma'ana mu imani da wani, mu ƙi yin imani da wani, mu mutunta wani, mu ƙi mutunta, mu girmama wani. A'a, duka muna imani da su, muna mutunta su, muna girmama su. Amma shin manzanni ɗaya suke? A'a. Ai Allah da kansa ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan manzannin na fifita sashen su akan sashi. Wani guri ya ce walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Wallahi hakika mun fifita sashen waɗansu manzannin akan wasu. Shi yasa zaga a cikin manzanni ulul azmi minar rusuli, wasu za su ce ma ulul azmi su ne a cikin wanda suke cikin suratul an'am wajen annabawa 18, wasu kuma su ce ulul azmi su ne waɗannan guda biyar da ke cikin suratul shura da suratul Ahzab. To kuma su waye, wanne daga ciki, ko wannan ko wannan ulul azmi minar rusuli? Wannan ulul azmi minar rusuli su kuma su ne suka fi dukkan sauran annabawa. To bayan su kuma a cikin ulul azmi minar rusuli akwai Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su kuma sun fi kowa. To tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Ibrahim. Kaga akwai bambanci kenan. Sannan abin da nake so a fahimta shine ba wani musulmi mai hankali mai imani da ya zagi Annabi Isa, domin zagin Annabi Isa ridda ne, kuma yana ɗaukan hukuncin kisa kamar yadda zagin manzo Allah sallallahu alaihi yake ɗaukan hukuncin kisa. To da haka abin da hukuma ya kamata shine adalci. In an yi adalci, al'amura za su tafi daidai. Allah ta'ala ya samu dace.
To muna godiya da aka ba mu.
Na gode sosai.